Wa maulatuna na Fadima, ya za a yi hana mu waƙa ga mijinta Salihi. Ya Allah, gare ka ne za mu yi miƙa godiya, ya farko da ƙarshe, ya maulan duk gaba ɗaya. Ban albarkacin halifan ka ya hairo an biya, ya fili da ɓoye, ban yarda akwai waninka ba. Allah, kai ta yin salatul fati ga Munzali da Abubakar da Umar, Usman da Ali, Tijjana da Jilani da Gausa Adali, ya Allah, da Shekana Mujudil Mujittaba. Sayyidina Rasulu, komai na gani jikinka ne, ya sanyin idaniyar bayi naka namu ne. Maulal kulli da burmin ka Imam Ali ne, duk mugun nufin halittu ba za ka binnu ba. Ta girme wa musuluncinmu da shekaru 5, gaba gare ta aka fara wahayi aka tsayar. Aisha ta ce mafi zuhudi Zara ce jiyar kan gaba take a kiyaye saƙon mijinta ba. Hada ita kai ginin Ka'aba, ya muke haka, ita sanyin idaniyar Annabi ce mubaraka. Ɗaha ne ce a kashe wansa kitalika, ko ya musulunta ya tuba ba za a bar shi ba. Ɗahe ne ya ce da Zara'u da zuri'a ta kaf da masoyan ran kiyama ai ranka ta kaf. Tare za mu ci mu sha, Allah zai mana shakaf da rahamarsa ƙarƙashin al'arshi ba ma ki ba. Wa Annabi ya raka ɗaki banda Fadima, ‘ya'yansa wa yake miƙewa ya girmama? Ya yi yayyafi a kanta da angonta rahama, in ba mu sujjada gare ta ba ma kyamace ta ba. Ɗahe ya ƙware a baiwa Zara'u kariya, ruhin annabin mu ce ba a yi mata kishiya, wanda ya musguna mata yana a hawiya, ba ranar da ɗaha bai je ni ya kai da ita ba. Matan duniya dukansu suna ƙarƙashin ta ne, ranar lahira ko cetonsu dukansu nata ne. Mai shayar da kausara zare da ahalinta ne, ko Maryam ba za ta sha ba idan ba ta ba ta ba. Mai ƙarfafar ma'aiki ce nan in ji shi, shi Allah na fushi ga duk wanda take yi wa fushi. Ya yadda in ta yadda mu kauce wa garwashi, ita yankin jikin ma'aiki ce kar mu gallaba. Ita ce mabubbugar rahama in ji Mustapha da yana zuwa gidanta ya gaishe ta a kafa. Kowa ya je kiyama tilas ya dunkufa domin girmama ta, har manzanni a bar ya ba. Sunayenta ne a ƙofar aljanna, dakata yayayenta shugabannin aljanna na fita. Abdurrahman bin Aufi ya kyautata mata, ɗaha ya ce su je kiyama zai masa ja gaba. Magana da tafiyar Fadima sak da ɗa ne, halayenta da sufofinta na Mahamudu ne. Ya ce ko ƙaya ta taka ciwon sukan ji ne, tare jikinsu rai guda ne, mi barta ta yi ba. Jafar mai fuka-fukan yaya ne ga Sayyidi Ali, uwa ɗaya uba ɗaya, ya zan mujahidi. An zaransa hannu a gun kare Muhammadi, ai matar ƙaninsa bai kyautu mu kyamace ta ba. Dan uwa mahaifiya ga mijin na na Fadima, ita ta raini ɗa ɗakinta a nan ya dawwama. Daga shekara 8 sai ta yi masa hidima, matar ɗanta bai kamata Musa ta fusata ba. Ga ummin tana na Khadija, tana da dukiya ta ƙarata a ginin addini gaba ɗaya. Ta tara wa ɗa ‘ya'ya ta ba shi kariya, in ma sada muke ji ba mai wa'yarta ba. Zara ce take tsakanin Allah da Annabi, ita take haɗa su tun kan ahali cile da Tsoka zuciya da ruhi ce nan ga annabi, fara ganinsa gobe ya ce ita ce mijinta ba. Kalmomin yabon ma'aiki daga gunta aka ji, ƙaunar da take wa manzan Allahu sogiji. Ta ma'aura ƙa'ida Fadima mai farin miji, inda ya taimakon ma'aiki ne ba a kai ta ba. An ɗora kan wuyan ɗa ta je ni ta cire, ta yi wani martani magautan dukkan su ya gware. An bata wa ɗa ta rarrashe shi ta ƙware, a musulunta kafurai mata ita ce gaba. In dai banda annabin rama in ji Aisha, ba mai falalar ki zara uga rabbi samu sha. Ya mafi kama da ɗahe maƙiyin ki sha da shake kika wanki ɗa hakin sutura mu martaba. Ita ce fa zuri'ar annabi, kar mu kunyatar masa da ita, santa ya ce mi sai mu aiwatar. Darajar take mu bar ɓoyewa mu furfutar, ɗai nasabar ta ce a aljanna ba za ta faɗi ba. Ita ce mafi cikar jin kunya ga annabi, a ita ce abun ma'aiki ta fi mu ladabi. Ta iya lallaba annabi ya ga wahabi, ga ta fi mu gaskiya da hikima da nasaba. Duk matar da za ta aljanna ba fadiyar ta ce, duk girman ta na ƙasan faɗi maɗaha ne ya ce. Ita ta yi rashin ma'aikin Allah a tabbace, sauran 'yan uwan ladan su ba zai yi nata ba. Ya yi mata ta'aziyarsa ya santa zai tafi, ta yi kuka ya ce haba ‘yata ni ina nufi. Zana shirya tarayar ki na riga ki za ya fi a ita ce ga zara muka ji rashin mijinta ba. A gurin binne dama ta yi wasu maganganu, ta ce binne ɗaha daidai ne kada ku hannu. Amma ni a duniyan nan wallahi na banu, waye haka ya yi mardaɗi binne shugaba. Tarin ɓaci kabarinsa ƙasar ta zuba baka ta shaƙa, ta ce me yau ya rage ga talika. Ta ce in mutum ya shaƙi ƙasar ɗaha mai duka, ko an daina yin turare ba za ya damu ba. Kwana ta kai kabarin ta wuni tana yabo, ta ce ya cika makon manzanni mafi rabo. A hasken ka ya cika alƙanin ka bai tabo, ya jibanci lamarin musulunci da ka'aba. Ta ce rukunin yamani ya shiga damuwa, ka'aba da muƙama Abraham sun yi ɗimuwa. Dabbobi duwar watsu sun yi mata gaisuwa, aljannu da 'yan adam ne ba mu gane haka ba. Ta ce da wani dutse ne da yake tsare rana a gare ta, ko jifa ya kan tare. Da bazarsa ta ka yawo daji tsakar dare, tsurarta take a yau zai kai ta fargaba. Ta ce masu gaida ita ita yau ka gaida su, har azzalimi tana kasa yi masa ko musu. Ta ce gaskiyar masoyi ta gane ya rasu, ɗaya ɗan yalo ko gafar can ban yabe shi ba.